Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkarim Muktar ne ke fatan kun yi da lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta tsananta hare-hare a birnin Gaza, inda rahotanni ke cewa ta kashe gwamman Falasɗinawa a yau Asabar. Prime Minister Isra'ila ya kare kansa daga sukar da yake sha a kan harin da dakarunsa suka kai Qatar. Shin ana iya samun waraka daga ciwon shanyewar ɓarin jiki?
A tsarin kwakwalwar ɗan adam, ƙwaƙwalwa wacce take ɓangaren hannun dama ita take sarrafa ɓangaren hannun hagu na jikin mutum. Haka kuma ƙwaƙwalwa wacce take hannun hagu ita take sarrafa ɓangare na hannun dama na jikin mutum.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin amsoshin takardunku. Akwai kuma filin gane mini hanya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Isra'ila ta kashe gwamman mutane a wasu hare-hare da ta kai a cikin birnin Gaza da safiyar yau Asabar. Wani rahoto ya ce cikin waɗanda aka kashen har da wasu mutane 10 'yan gida ɗaya da suka hada da wata uwa da ƙananan yara uku da kuma sauran danginsu. Hare-haren sun kuma fada akan wata makaranta da kuma wani dogon bene da dakarun Isra'ila suka ce mayaƙan Hamas sun ɓoye a ciki. Isra'ila ta ƙara matsa lamba a ƙoƙarinta na korar Falasɗinawa daga arewacin Gaza domin tara su a kudanci, inda ko a yanzu haka aka yi masa yawa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yunkura domin kare kansa daga sukar da yake sha game da harin da dakarunsa suka kai Qatar, inda ya ce da an yi nasarar kashe shugabannin Hamas da yaƙin Gaza ya zo ƙarshe. Mr. Netanyahu ya ce ƙungiyar Hamas ba ta damu da halin da Falasɗinawa ke ciki ba, domin haka ta kawo cikas ga yunkurin kulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Tuni dai Qatar ta mayar da martani cikin fushi akan harin da Isra'ila ta kai, inda a yau Asabar ta sanar da cewa za ta jagoranci wani taron shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmai a ranar Litinin mai zuwa domin tattaunawa akan batun. Dama dai hukumomi a Qatar sun ce suna cikin shirin domin kaucewa duk wani hari da Isra'ilan za ta iya sake kaiwa akan ƙasar su. Shugaba Trump ya ce a shirye yake ya kakaba sabon takunkumi akan Moscow, amma ya nemi ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO su daina sayan ɗanyen mai daga Rasha a matsayin wani sharaɗi da zai iya sa ya aiwatar da aniyar tasa. Wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce akwai buƙatar NATO ta fahimci cewa sayan ɗanyen mai da take daga Rasha yana ƙwace ƙarfin da take da shi na neman a kawo ƙarshen yaƙin da Rasha take da Ukraine. Mr. Trump ya kuma nemi ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO su sanya haraji a kan ƙasar China, wadda yake gani a matsayin babbar ƙasa da ke ƙawance da Rasha a halin yanzu. Tun a makon jiya shugaba Trump ya ce yana da shiri na kakaba sabon takunkumi a kan Rasha ba tare da yin cikakken bayani akan yadda takunkumin zai kasance ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutane akalla 25 suka samu raunuka bayan fashewar gas a Madrid, babban birnin Sipaniya. Uku a cikinsu sun samu munanan raunuka. 'Yan kwana-kwana na ci gaba da kwashe baragusai a wajen tare da ƙoƙarin tattara bayanai a kai. Hotunan da aka yada sun nuna yadda fashewar ta yi barna yayin da ake jiran sanarwa, wato ƙarin bayani daga hukumomi. 'Yan sanda a London sun ce mutane fiye da 100,000 ne suka shiga wani gangami na nuna ƙin jinin bakin haure a tsakiyar birnin. Da dama a cikinsu sun riƙa rera waƙen neman a kori baƙi daga Birtaniya. Wasu kuma na riƙe da hoton matashin na ɗan Amurka mai ra'ayin riƙau da aka kashe, wato Charlie Kirk. A gefe guda kuma wasu dubban masu zanga-zangar sun taru domin nuna adawar su da dokar, wato da ƙoƙarin korar baƙi daga Birtaniyan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Aisha Aliyu Jafar.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Tambayar farko ta fito ne daga Alhaji Mele Yusufari, wanda yake so ya ji shin da gaske ne ba a taɓa 'yan jarida a fagen yaƙi? To domin amsa masa wannan tambayar, abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga Manir Ɗan Ali, tsohon ma'aikacin BBC kuma daraktan kamfanin buga jaridu na Daily Trust. Ga kuma amsar da ya bayar.
Lallai haka ne, saboda babban dalili shine akwai yarjejeniyar Geneva wadda ita ce kaman mafarin wato dangantakar ƙasashen duniya ta fanni daban-daban. To akwai wani daga cikin ayoyin wannan yarjejeniya ta tanadi cewa a ɗauki 'yan jarida da ke aiki a fagen fama tamkar fararen hula. To kuma ka ga cewa ko ana yaƙi ba za a je a faɗa ma farar hula ba, iyaka dai a riƙa gwabzawa tsakanin su dakarun ɓangarorin da ke yaƙi.
To kamar menene dalilin da ya sa aka bujiro da wannan doka ta wannan lokaci?
Tun shekarun da aka kafa wato Majalisar Ɗinkin Duniya, kasan bayan yaƙe-yaƙen da aka riƙa yi na farko na duniya aka yi League of Nations. Wannan League of Nations, wato haɗakar ƙasashen duniya, to ita ce ta rikide ta zama Majalisar Ɗinkin Duniya. To shi ne ya sanya ƙasashen duniya suka haɗu suka tsara wannan yarjejeniya ta ƙa'idojin yadda dangantaka za ta iya kasancewa tsakanin ƙasashe daban-daban. To shine har ake da wannan wato tsari na ita wannan aya da ya ba masu aikin neman labaru a fagen fama damar su yi aikin su ba tare da tsangwama ba, ba tare da sojan kowane ɓangare ya maida su suma tamkar abokan gaba ba.
To idan an samu hakan, wane mataki ya kamata a ɗauka kan waɗanda suka taɓa lafiyarsu?
Akwai tsare-tsare da tanade-tanade da aka yi na kaman hukunta su ko ɗaukar mataki. Abu ne da ya kamata a yi tur da shi, abu ne da ya kamata ya keta haddin ƙa'idojin zamantakewa da siyasa ta duniya baki ɗaya.
To kamar duba da halin da duniya take ciki yanzu, za a iya cewa ana bin wannan ƙa'idoji kuwa?
A zai wuya, musamman kan yaƙin da yanzu ake kai na wato ƙasar Isra'ila wanda take kaiwa a yankin zirin Gaza da ma wasu ƙasashen makwabta na Gabas ta Tsakiya. Kaga a jadawalin da aka nuna, an nuna cewa ba a taɓa samun yaƙin da ya muni a ɓangaren halaka masu aikin jarida kamar wannan ba, domin an ce duk a lissafi da aka yi na baya kawo yanzu, abin da ke faruwa yanzu a Isra'ila ko sakamakon matakin Isra'ila ya fi kowane muni, duk da cewa kuma ita kanta Isra'ila tun a watan Disamban 1949 ta rattaba hannu kuma ta sake tabbatar da haka a 1951. To amma kaga kaman ta yi ƙemu dugus akan wannan al'amari, inda a koda yaushe ita sai ta ce ai a wurin da ta kai irin wannan hari, ko kuma ma wasu da take zargin duk da 'yan jarida ne, tana shafa musu wato tokar cewa ai suna aikin ta'addanci.
To shin akwai wata ƙasa da aka taɓa hukuntawa don ta karya wannan doka a tarihi?
To a sani na babu tabbas ɗin haka nan, amma dai na san ba a wannan ne yaƙi na farko da aka taɓa da wato akan halaka 'yan jarida ba. Za ka ga ko a yaƙin da aka riƙa yi a Birtaniya a yankin Northern Ireland akwai masu aikin jarida da suka rasa rayukansu. Kana kuma a yaƙe-yaƙen da aka yi ko a nan nahiyar Afirka akan samu haka.
Manir Ɗan Ali kenan, ƙwararre a fannin aikin jarida a Najeriya. Tambayar mu ta biyu a wannan makon ta fito ne daga Bawa Abdullahi Maska, wanda yake so a bashi tarihin birnin Timbuktu na ƙasar Mali. Abokin aiki na Abdu Halilu ya miƙa tambayar ga Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmuminu Jofo da ke birnin Yamai na ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Can farkon farko Tumbuktu wani zango ne da wani gungun buzaye wanda ake kira Magasharan suka kafa.
To cikin shekara ta 1100 sai suka bar wata tsohuwar baiwarsu baƙar buzuwa tana masu tsaron zangon nasu, saboda akwai rahi da dausayi da ciyawa in sun zo da raƙumansu yana yi. Tsohuwar sunanta Tumbuktu, sai suka samu wurin Tumbuktu. Amma masana ba su jitu ba a kan ma'ana sunan Tumbuktu. Wasu na cewa Tumbuktu na nufin fadama mai nisa ko kuwa tsohuwa, saboda wannan tsohuwar wadda gungun bugajen nan Magasharan suka sa tsaro sunanta Tumbuktu. Wani gungun na uku na masana na cewa Tumbuktu na nufin da sanwayanci sabon ƙwaro. Yanzu masana ba su fito ba kenan. Birnin Kumbi Sale Ghana da birnin Kano da tsohon birnin Daura duk sun tsohi birnin Tumbuktu.
Ko me ake ga ya taimaka da farko wajen faɗaɗar garin na Tumbuktu har ya girma haka?
Wannan wuri yana da dausayi na Tumbuktu bisa ga gaɓa gulbin Isa, sai mutane su kai ta kwararowa daga ko'ina cikin duniya. Tumbuktu sai ta zama santa ta kasuwanci ta ƙasa da ƙasa daga ko'ina cikin duniya, har daga Turai da ƙasar Asiya. Sai Tumbuktu ta bunƙasa ta shahara.
Ana danganta garin na Tumbuktu a matsayin wata cibiyar samar da ilimi a nahiyar Afirka kuma a duniya. Wane ƙarin bayani za ka mana?
Sai aka gina wani babban masallaci wanda aka yi sani da sunan masallacin Sankore, shine ya zama gagarumar jami'a ta biyu a duka nahiyar Afirka. A wancan lokacin akwai shekarar da wannan masallacin yake da ɗalibai 25,000 da waliyai sun yi 333 da kayayyakin tarihi da na tauhidi da na fiƙ da na ilimi iri-iri duka akwai su har yanzu Tumbuktu. Jami'an nan ta Sankore ta zama ita ce ta biyu bayan ta Alƙahira, sai ta 'yan ɗotan daji cikin ƙasar Katsina wadda ita ce ta uku. Babu wasu jami'o'i wanda suka hi su girma.
Farfesa Ado Muhammad kenan na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmumini Jofo da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Sai kuma tambayar mu ta uku wadda ta danganci lafiya kuma ta fito daga Mustapha Salisu Gusau da ke so ya ji ko me ke haifar da ciwon shanyewar ɓarin jiki kuma ana iya warkewa? To na mika tambayar Mustapha ga Dr. Nasiru Jinjiri Ismail, likitan ƙwaƙwalwa da laka a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Shi ciwon shanyewar ɓarin jiki, duk wanda kaga aka ga jikin shi ɓangare ɗaya ya samu matsala, to yawanci abin da yake jawowa abu ne wanda yake ya shafi ƙwaƙwalwa. Saboda a tsarin ƙwaƙwalwar ɗan adam shine ƙwaƙwalwa wacce take ɓangaren hannun dama ita take sarrafa ɓangaren hannun hagu na jikin mutum. Haka kuma ƙwaƙwalwa wacce take hannun hagu ita take sarrafa ɓangare na hannun dama na jikin mutum. To duk lokacin da aka ga mutum gefen jikin shi guda kamar ɓangaren hannun dama da ƙafar shi baya iya motsa su, to yawanci ma za ka ga har fuskarsa ta ɗan karkace ta yi gefe ɗaya. To wannan ɓangaren ƙwaƙwalwar shi na hannun hagu nan ne ya samu matsala.
To likita, me ke haifar da shi shanyewar ɓarin jikin?
Mafi yawancin abin da ya fi jawowa shine stroke ko saran jini ake kira, shine idan yawancin mutane wanda suke ko jininsu ya hau sai a samu wani ɓangare na ƙwaƙwalwa ɗin jini baya shiga. To idan wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwa ɗin ya rasa jini ko ya hau sai aka samu hanyar jinin ta toshe, wala Allah ko mutum yana da wasu cututtuka ne a cikin isa hanyoyin jinin, ko kuma hanyar jinin idan hawan jini ya yi yawa sukan iya fashe, so jini sai ya haɗu da ƙwaƙwalwa sai a ga ɓangare ɗaya ya samu. To wannan kenan. Amma yawanci kuma idan mutum ya samu haɗari kamar irin haɗarin mota, a ce ɓangaren kansa ɗaya ya bugu a kwalta har aka samu wannan Ƙashin kan ya fashe ya ji wa ita ƙwaƙwalwa ɗin miki, to shi ma za a ga wancan a ɓangaren sa na idan dama ne, hagu ya daina aiki. Akwai wasu abubuwan kuma kamar mutanen da suke farfaɗiya. In ta tsanani lokacin da mutum yake cikin farfaɗiya, wannan jijjigar mutum bai iya shan numfashi. To wasu in sun daɗe suna jijjiga sai ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗaya ya rasa jini, sai ga ɓangaren su ɗaya ya daina aiki. Sannan akwai kuma yara wanda ake haifar su wajen haihuwa a ce an daɗe sai ga yaro ya fito garma garma bai saurin girma, sai kamar ƙwayoyin cuta kamar cutar sanƙarau, to ita ma in ta shiga ƙwaƙwalwa ta je ta samu ɓangaren ƙwaƙwalwa ita ma takan jawo. Akwai kuma cututtukan ƙwaƙwalwa kamar ƙari ya fito, kamar yadda ake samun ƙari na mama, ƙari haka a jiki ko wani lump.
To dokta, ko ciwon yana da rigakafi?
Eh, rigakafin shi yawanci kamar a manya mutum in yana da hawan jini, ana auna mutum yana da hawan jini ana ba shi magani yana kare irin waɗannan. Sannan akwai ciye-ciyen nan da muke yi na abubuwa abincin zamani wanda yake da kitse da yawa. To in kitse ya je ya daskare a cikin hanyoyin jini yakan toshe hanyar jinin da take shiga ƙwaƙwalwa. Sannan in mace tana da naƙuda to lallai a samu a kai ta asibiti a auna a gani za ta iya haihuwa da kanta ko ba za ta iya haihuwa ba. Kafin ma naƙuda ta zo ta galabaita yaron, shi ma ya galabaita a haifo shi ɓangaren ƙwaƙwalwar shi bai samu yayi numfashi ba yaron. Sannan akwai mutanen da suke da ciwon farfaɗiya, akwai magungunan su ana bayarwa. Sannan zazzaɓi mai zafi ko irin ana zancen sanƙarau ne, a zo maza a asibiti a ba da magani.
To Dakta, ko ana warkewa daga ciwon shanyewar ɓarin jikin?
Eh, akwai wanda yake yana zuwa ɗan 'yan awanni ne haka, shi wannan hanyar jinin ce ta ɗan toshe, bayan ta ɗan toshe kaɗan kuma sai ta buɗe. Sannan waɗanda shanyewar jikin yake wani ƙari ne ya fito a cikin ƙwaƙwalwa, in an je an yi aiki aka cire sai ga wannan ɓangaren ya dawo. Haka waɗanda suke wata hanya ce ta jini ta samu ta fashe, aka je aka samu aka gyara, akan samu abin ya dawo. Amma in abin ya yi tsanani har wannan ɓangaren ƙwaƙwalwar ya mutu, to wannan kuma yana da wahala ya dawo, sai dai in ana ƙoƙari ana yawan motsa jikin mutum.
Dr. Nasiru Jinjiri Ismail kenan, likitan ƙwaƙwalwa da laka a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya. To da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin, ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 ne a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A irin wannan wata na Satumba na shekarar 2024 babbar madatsar ruwa ta Alau da ke Maiduguri a babban birnin jihar Borno ta fashe bayan wani mamakon ruwan sama, lamarin da ya haifar da mummunar ambaliya. Kimanin mutane 37 ne suka mutu bayan wasu da dama da suka rasa mahallinsu. Gwamnati ta yi alkawarin sake gina madatsar ruwar tare da tsugunar da waɗanda abin ya shafa. A filinmu na gane mini hanya na wannan makon, shekara guda bayan wannan mummunar ambaliya, Imam Saleh ya ziyarci jihar ta Borno don ganin halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To nan ina madatsar ruwa ta Alau ne, wato Alau Dam da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, wurin da ya haddasa mummunar ambaliyar da aka samu a bara. Ga ma'aikata nan da motoci da dama irin na tonon ƙasar nan suna ta zuwa suna dawa suna aikin faɗaɗa wannan madatsar ruwa ta yadda za ta riƙa ɗaukar fiye da ruwan da take ɗauka a yanzu.
See that bag, huh? That is the first sign. Don't put material on after the bag. When you reach close to the bag, you stop.
Taku kaɗan daga nan inda nake, dajin Sambisa ne, ƙungurmin dajin da aka yi imanin shine sansanin mayaƙan Boko Haram da suka addabi jihar Borno. Lamarin da ya sa ban zo nan ba sai da rakiyar jami'an sojin Najeriya.
Dumba dumba namun da suke tare ruwan nan Gaskiya don dalilin irin sha'anin rashin tsaro da muka samu na fiye da shekaru 10 nan, inda dumba dumba mu suke wanda suke tare ruwan, gaskiya ya nisa daga nan
Na tarar da Injiniya Muhammad Shatima, babban injiniyan hukumar raya tafkin Chadi da madatsar ruwan ta Alau ke ƙarƙashinta, wanda ya ce matsalar tsaron ce ta haifar da jinkiri wajen gudanar da ayyukan kula da madatsar ruwan da aka saba yi a duk shekara, lamarin da ya haifar da ambaliyar da aka samu a barawara haka.
Rashin tsaron da muka samu na fiye da shekaru 10 nan, inda dumba dumba mu suke wanda suke tare ruwan, gaskiya ya nisa daga nan wanda ya kai kamar kilomita 10. So dalilin haka dama kowane shekara Chad Basin tana zuwa ta yi gyare-gyare akan abun nan akan dumban. So dalilin wannan abun ba mu iya mun kai wajen an yi gyare-gyare ba. Yau da gobe to ruwan ya zo ya taru, kuma yawan ruwan da aka yi bara shine ya zama sanadin fasa wannan dumba din. Yanzu an fara gyare-gyare ne wanda bayan da wannan ambaliyan ya faru, shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya ba da kwangila akan a gyara wannan inda aka yi dam din da suka rurrusa, da kuma a faɗaɗa girman shi dam din na kansa to ya samu ya riƙe ruwa da yawa wanda zai amfani da shi don sha a cikin Maiduguri da kuma manomanmu na rani su yi amfani da shi. Sun fara aiki yanzu haka, mun gani ga kayan aikinsu tun da suka fara nan ba su samu wani matsala ba.
Mummunan abin da ya faru ya jefa aƙalla mutane miliyan 2 cikin ukuba. Wasu sun rasa mahallansu, wasu dukiyoyinsu, wasu ma rayukan 'yan uwansu suka rasa. Shekara guda daga bisani, na sake dawowa don tattaunawa da mutanen da lamarin ya shafa. Malama Sa'adatu Dahiru na ɗaya daga cikinsu, tana da 'ya'ya shida kuma ta rasa ƙaramin cikinsu a yayin ambaliyar.
A bakin kwaltan nan a nan muke kwana muke tashi. Na samu ƙarƙashin tebur ɗin mai shayi a nan na sa su suka kwanta. A bakin kwaltan nan a nan muke kwana muke tashi, sai muka je muka zauna. To duk da haka ba asibitin da za mu je mu. Yaran nan yana ta fama da zaɓi har ya zo ya rasa rayuwar shi, yaro na mai shekara 2. Shi ne wanda baran taɓa mantawa a cikin zuciya na.
Ga Malama Maryam Jidda kuwa, wata dattijuwa 'yar shekara 72 a duniya, abin da ya faru ƙari ne kan halin da take ciki tun a wancan lokaci. Na tarar da Malama Maryam ne a tsakar rusasshen gidanta da ke unguwar Gwange.
Zuwa na wannan sun dame mu da bindiga, na gudu na dawo. Lokaci ambaliya da kyar mun gudu, yara sun fitar mu. Akwai mata mata a gida da duka kayan ruwa ya tafi da shi.
To nan ina gidan wata baiwar Allah da ta mun iso domin tattaunawa da ita. To Hajiya, barka dai.
Yawwa.
To ya suna malamar?
Sunana Falmata Ahmad Ali.
To ga wannan gida naku na ga a rushe yake ma ko?
Eh, ɗakuna uku ne. Mu da yaranmu da dabbobinmu har da mai haya guda ɗaya. Amma yanzu ba kowanne daga ciki. Ɗana ma yana ɗinkinsa, kekensa ma ruwa ya tafi da shi, ni ma yana sana'a na duka babu. Kayayyakin da muke da shi duk ruwa ya tafi da shi.
Amma ku nawa ne kuke zaune a wannan gida yanzu to?
Yanzu mu biyu ne muke zaune. Ɗaki ɗaya akwai kishin ɗinmu, kishin ɗin sai wata ta zo ta shiga ta zauna. To ɗaki ɗayan kuma mu muke ciki.
Ke dawa dawa?
Ni da yana muna zaune yanzu a cikin. To ita ma ba inda za su zauna. Shine muka yi musu alfarma su.
Yaran ku fa ina suke?
Yaran ma tare muke da su.
Yanzu ku nawa kenan kuke kwana a wannan ɗaki?
A ɗakin ni yara na bakwai da babansu da ni duka muke kwana a ɗakin. To ba baranda ma, barandan ma duk
Yanzu wajen ku 10 kenan kuke kwana a ɗaki ɗaya?
Insha Allah. Kwanon ma duk ruwa ya ɗaɗɗa. Yanzu ɗakin da muke ma duk ya sa crack, muna tsoro. Ruwan bana na in an fara ruwa guduwa muke gidan makwabta. Gashi nan dai muna zaune, lokacin da muka samu mu ci, lokacin da ba mu samu ba kuma sai su yi haƙuri.
Muna tsaka da wannan tattaunawa sai ga Fatima Abubakar, makwabciyar Falmata da ta kawo mata ziyara. Ita ma ta ɗan tofa albarkacin bakinta.
A'a, rayuwar mu bata dawo ba. Wallahi wallahi zanin ɗaurawa ma sai kyauta aka bani. Yanzu haka riga guda biyu uku wallahi banni da ita a zaman da nake yi. Yanzu haka ɗana babba ba abin da zai yi, ya tashi ya tsallaka ya tafi Lagos. Daga can ya dawo ba lafiya. An sake komar da shi. A yanzu maganar da nake maka haka ma ba shi da lafiya. Da 'yan 'ya'yana guda uku, in na so ya gyaɗa sha kaɗai ɗaya, in ran da na samu zan ci, ran da ban samu ba zan ci. An kira mu an zo an ɗauki namban akawun ɗinmu amma ba mu samu kuɗi ba. Irin ledan nan ne na tamfara dai aka ban aruwar layi, ita ce a bakin ƙofa na, tukunya na ɗaya lamba biyu ne, ita zan ɗaura abinci in na saukar in sami yaran da ban sami ya ba. Biski ne a yanzu haka a cikin tukunya na da ya kuwa ban saukar ba ma na sa yarinya ta ta saukar na aka kirawo ne na taho na.
Ina mai gidanki yake?
Mai gidana baya nan, ya tafi gona.
‘Ya'yanki nawa?
'Ya'yana tara.
To sai dai a yayin da mutane da dama da ambaliyar ta shafa ke cewa babu wani tallafi da suka samu daga gwamnati har yanzu, Malam Abba Kura da shi ma lamarin ya shafa ya ce ya samu taimako daga gwamnatin jihar, har ma ya gina wani ɓangare na gidansa.
Allah ya kawo mana shi lokacin da ba mu da tsammani, musamman ma ina gona a can Benishek. Da na ji labari ga ruwa fa Maiduguri, na gudu na zo, ba hanyar shiga gida ma. Na tsaya can Abba Ganaram garin neman iyali dai ba kalan wahalan da ba mu gani ba. Wasu mu a unguwan nan gaba da gidansu ma ya zube. To gidana dai na samu matsala, ɗakuna duk sun burme ciki. Iyali na ma na ji labari sun fita lafiya kalau, daga baya na nema na same su. To daga baya dai alhamdulillah gwamnati ya zo ya ɗau datan mu, mafi akasari a cikin mu mun yi benefitin abin da mun ɗan yi maleji dai mun gyaggyara gidanmu. Akwai kuma yan uwanmu da yawa da ba su samu ba, suna ta korafe korafe muna ji. To ni ma yana daga cikin wanda na ɗan fahimci wani abu, na ɗan yi gyara na, alhamdulillah yanzu haka dai mun zo a muhallin mu muna zaune lafiya kalau. A Ofedi na sun samu 101,000 naira.
To amma a cewar Malama Sa'adatu Dahiru, ɗan abin da suka samu bai taka kara ya karya ba.
To da ya zo ba mu naira 10,000 10,000, suna zuwa su raba, NGO suna kawo mana kyautan biredi ma yaran mu muna samu muna ci.
Bayan ji daga dukkan waɗannan mutane, na kama hanyar zuwa fadar gwamnatin jihar Borno don miƙa waɗannan koke-koke ga gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, wanda ya shaida min cewa a iya saninsu gwamnatinsu ta yi iya bakin ƙoƙarinta. To amma dama idan dambu ya yawa baya jin mai.
A gurguje, gwamnatin Borno ta kafa kwamiti musamman. Na farko shine me za a yi ne daga farko wannan ruwan da yana gudu a cikin dam wannan zai rage, za mu rage shi ƙarfin shi don saboda kar ya kawo kar nan ya karo. Na biyu kuma wannan kwamitin da muka ajiye su yi bincike don saboda su san cewa wani dalilai ne ya samu wannan ambaliyan. Na uku kuma ya za a yi ne tabbatar cewa a taimaka mutane wanda wannan masifa ya same su. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwamitin nan sun yi aiki kamar wata huɗu biyar, me suke suna riƙe dam ɗin kan ruwan, a raba ruwan kan ruwan ya shiga cikin gari dare da rana, an yi nasara alhamdulillah. Na biyu kuma duk hanyar ruwan da ba kyau wannan kwamitin ya shiga daga da bulldozer da kayan aiki gaba ɗaya sun bubude hanyar sun da suka tattoshe. Babban magana shine ciro mutane a cikin masifan nan da sojoji yadda aka yi aiki kamar sati 2 da ana cicire mutane wanda gidansu a cikin ruwa yake. Fi sabilillahi mutane suka sha wahala, kuma gwamnatin Borno ta yi ƙoƙari ta taimaka mutane da wannan abin ya same su, kuma mun gyaggyara su hanyoyi ka gani, mun yi gine-gine.
To sai dai duk da irin wannan ƙoƙari da ka ce gwamnatin ku ta yi, akwai unguwanni da muka ziyarta inda muka tarar da waɗanda suka rasa gidajensu sakamakon ambaliyar nan. Kamar wani irin ƙoƙari gwamnatin ka take yi don ganin cewa an duba halin da waɗannan mutane suke ciki su ma?
Ai dama abin da ya faru babban abu ne. Mu dai mun yi ƙoƙari iya kwatan gwargwadon mu cewa mun taimaka mutane, kuma sanin mu dai duk wanda wannan abu ya same shi mun taimake shi. Amma ai a cikin dubban mutane ba za a rasa biyu uku kila wanda suna da ƙorafi ko kuma suna da koke-koke wanda ba a yi musu adalci ba. Ba abin da za mu ce mutane su yi haƙuri, kuma kwamitin nan har yanzu tana nan insha Allah. In dai wannan magana gaskiya ne kuma in ya shiga cikin kunnen mu, za mu tabbatar da cewa mun gansu da idon rahama.
To yanzu haka dai mahukunta a Najeriya sun sake fitar da wani sabon gargaɗi na yiwuwar samun wata ambaliyar a wannan shekara. Kuma jihar Borno na ɗaya daga cikin jihohin da wannan hasashe ya shafa. Don haka a yayin da ake samun ƙaruwar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wannan birni na Maiduguri, mutane da dama na cikin fargabar kada abin da ya faru a bara ya sake faruwa a wannan shekara. A nasu ɓangaren mahukunta na cewa sun yi dukkan shirin da ya kamata, don haka suke kira ga jama'a su sauke nasu nauyin, musamman abin da ya shafi yashe magudanan ruwa da kuma tsaftar muhalli. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Najeriya.
To masu sauraro, duka-duka ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan, amma kada ku manta za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com domin karanta labaran da muke wallafa muku. A gaida Daniel Ochai da sauran abokan aiki, mu kwana lafiya.